حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan da ya haɗa mu cikin rahamarsa a wannan yammaci, yammacin Lahadi, 29 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine wunin 30 ga watan uku a shekara ta 2014 a lissafin miladiyya. A jerin gwanan karatuttukan da muke a wannan littafi mai albarka na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 77 daidai, kuma sabon fasali da ya sa suna faslun fi bayani anna jazmal imamiyyati bi najatihim wa a'immatihim batil. Wannan fasali Malam Ibn Taymiyya ya ware shi, ya sa masa wannan suna cewa bayani ne dangane da yankewa kat da 'yan imamiyya suka yi ba tare da wai wani kokonto ba cewa su ne masu tsira, kuma cewa imamansu su ma masu tsira ne. To wannan aƙida tasu ƙarya ce, ba daidai ba ne, barna ce. Wannan shine taken da ya sama wannan suna ko fasali da shi. Kuma kamar da ya saba, asdarahu bi naqli kalamin Rafidi, ya fara littafin ko kuma wannan fasali da fara kawo mana maganar shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, inda yake cewa qala ar-Rafidi, shi wannan dan Shi'a Ibn al-Mutahhar al-Hilli a littafinsa Minhajul Karama ya ce alwajhu thalith, fuska ta uku ta maganganun da yake so ya tabbatar da cewa an muku manta ba, can a baya ya gaya mana cewa mazhabar Shi'a Imamiyya ita ce alfirqatun najiya, ko ya kawo fuska ta farko, fuska ta biyu, to wannan ita ce fuska ta uku ko dalili na uku da zai bayyana cewa su ne masu tsira, sauran ƙungiyoyi 'yan wuta ne ko wanda suka cancanci shiga wuta ne. To shine yake cewa annal imamiyyata jazimuna bi husulin najati lahum wa li a'immatihim. Su 'yan imamiyya sun yanke babu kokonto gare su da kuma imamansu cewa za su samu tsira, su ne waɗanda za su tsira, ba za su halaka ba. Qati'una bidhalika, sun yanke wannan ƙuru-ƙuru a yanke babu zancen kokonto. Wa bi husuli diddiha li ghairihim, kuma sun yanke sun tabbatar da cewa saɓanin tsira shine sakamakon duk wani wanda ba su ba. Me yake nufi da wannan? Ma'ana duk wanda ba ɗan Shi'a ba to har abada ba zai tsira ba, cancantar hukuncin da ya cancance shi a lahira shine shiga wuta, shine abin da yake nufi. Wannan kuma dama kun sha jin wannan, a banda magana ta kafirtawa cewa duk wanda ba bai imani da imami ɗaya ba daga cikin imaman nan guda 12, ko ka yadda da guda 11 kace ɗayan baka yadda da shi ba, to ya ce kai kafiri ne. Wannan mun sha magana a kansa da kuma maganganun da malaman suka faɗa, musamman Alƙummi a cikin littafinsa na I'tiqadat. Akwai wani lokaci da na taɓa ambata muku wata magana za ta zo mana yau, na samu damar ta fi dacewa da abin da muke tattaunawa, a kasancewar hukunci ne da su Masu wannan aƙida ta Shi'a suke wa sauran musulmi, tunda dama a wannan babin suna faɗar cewa su ne masu tsira, sauran al'ummar musulmi ba za su tsira ba. Akwai maganar da Ni'matullahi Aljazairi yake faɗi a littafinsa, wata magana marar tsafta wanda mun sha ishara zuwa gare ta, amma ba mu zo da littafin mun karanta daga bakinsu ba ko daga takaddun da suke bayyana abin da suka ambata ba. A wannan fasali, ko an ce a wannan littafi, kamar yadda yake sunansa Al'anwar Annu'umaniya, ya kawo wasu abubuwa ne wanda yake ganin su ne hujjoji na bin aƙidarsa ta rafidanci. Akwai a wannan juzu'i na biyu a wannan taba'ar, in ba kuma ta ba dai mun taba zuwa da ita, taba'ar a Mu'assasatul A'la lil Matbu'at a Beirut a Lebanon aka buga, wanda ya muqaddima ya ta'aliki shine Muhammad Ali Alqadi At-Tabatabai. A wannan juzu'i na biyu, a shafi na 242 zuwa 43 har ma da huɗu, ya kawo wasu maganganu masu hatsari. Na farko dama abinda ya sa wa fasalin suna ko taken da ya sa wa ɓangaren da yake so ya magana, ya ce: "Nurun fi haƙiƙati dinil imamiyyati wa annahu yajibu ittiba'uhu duna ghairihi." Kun ga ya dace da maganar da muke ko? Wato tunda ya ce littafin dama anwar ne, anwar ai jam'in nur ne, to kowane fasali a wurinsa haske ne. To wannan wani haske ne da zai magana akan haƙiƙanin addinin imamiyya, haka ya kira shi dinul imamiyyati, wa annahu yajibu ittiba'uhu, kuma cewa shine wajibi, duk wani mutum wajibi ya bi imamiyya, duna ghairihi, banda wani addinin daban wanda ba na imamiyya ba. To a ciki shine ya kawo maganganu cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake gefen da nake son karanta yana nan, amma dan mu ɗauko maganar yadda suka faɗe ta gaba ɗaya, zan mana a ɗaure kawai a dunkule faɗi abin da ya faɗa kafin nan saboda tsawonsa. Ya ce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu bala'i iri-iri tsakanin musulmi har aka rarrabu, aka samu ƙungiyoyi daban-daban. Dama wannan gefen yana bayani ne akan ƙungiyoyi na addini. To sai ya zo kan magana akan asha'ira, sai ke cewa su 'yan asha'ira, kun san dai wanda ake ce ma asha'ira ko dai kuna ji ana faɗan asha'ira, waɗanda suke dangana kansu zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari, Ali bin Ismail al-Ash'ari, wanda ya rasu 324 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yana mu'tazilai shekara 40, ya tuba daga mu'tazilanci, ya koma bayan ya yi ja da malaminsa Aljubba'i, ya kada malamin nasa Jubba'i ba mu'tazilai, sai ya koma mazhabar Abu Sa'id Abdullahi ibn Sa'id ibn Kullab, ya bi hanyarsa, suna tare, ya barta ita ma ya koma mazhabar Ahmad bin Hanbal a aƙida. Yace shi abin da ya fahimta yana kan abin da Ahmad bin Hanbal yake, shine har ya rubuta littafinsa Al'ibana. To amma aƙidun da mabiyansa suka tafi a kai, wannan aƙidun da yake kai ne tun yana mazhabar Kullabiya. Wannan dai tunda ba shine mawdu'in mu ba, mu ƙyale shi yanzu. To yau abin da shi Ni'matullahi Aljazairi ya durawa shine su asha'ira din da mafi yawan a maganganunsu, su dama malaman Shi'a in suka fara raddi akan ahlus sunna suna ɗaukar asha'ira su ne ahlus sunna. Dukkan abin da suka tafi gare shi, shi suke so su yi wa raddi, su faɗi cewa abin da ahlus sunna suke kai ba daidai bane, sai su tashi ɗauko hujjar su sai su kawo daga maganganun asha'ira. To shi nan abin da yake so ya faɗi cewa asha'ira sun yi wanda ba daidai ba, bayan ya kawo ya ce Yahudawa sun yi shirka, Kiristoci sun yi shirka, sai ce asha'ira ma sun yi shirka. Kun san ina shirkar take? Tabbatar da sifa ga Allah. Sun ce tabbatar da sifa ga Allah, sun ce shirka ne. Domin su Shi'a a aƙidar su, abin da ya shafi abin da ake ce ma aƙida, ɓangaren abin da ake ce ma, ko ka ce ɓangaren ilmul kalam. A kun san ilmul kalam wanda turawa suke ce ma speculative theology.
Tattaunawa da ake gina abubuwa akan hankali a ɓangaren aƙida. To a wannan gefen 'yan Shi'a Mu'tazilawa ne, musamman a ɓangarori guda biyu ko a usulin addininsu guda biyu ɗin nan. Mun san usulin din a wurin Shi'a guda huɗu ko biyar: at-tauhid wal adl wal nubuwa wal imama. Suna ƙarawa da al-ma'ad, ko su haɗa su sai annubuwata wal ma'ad. To waɗannan abubuwa ɗin, da na farkon da na biyun, da tauhidi da adalci, dukkaninsu sun ɗauko ne daga Mu'tazilawa. To wannan zan zo kansa, akwai inda malamin ya kawo shi a cikin zancenmu insha Allah. Amma a nan abin da nake so in faɗa shine hukuncin tabbatar da sifa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ɗauko siffa, a istiƙaƙin sifa daga sunayen Allah. Wani aƙida ce ta daidai, ita ce aƙidar Ahlus Sunna. To a wani gefe Asha'ira sun dace da Ahlus Sunna a wannan gurin, saboda mun san Asha'ira suna tabbatar da siffofi guda 20. Mun taɓa maganar akan wannan ba sau ɗaya ba ko? Akwai sifatul ma'ani, akwai as-sifatul ma'anawiyya, da kuma sifatul wujud, na'am, as-sifatul nafsiyya guda ɗaya, sai kuma as-sifatul salbiyya guda biyar. Ka haɗa su an sami wato guda 10, abin nan guda 20. Can bakwai bakwai ga shida, 20 kenan ko? To daga ciki suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin sunayensa akwai al'alimu. Al'alimu yushtaqu minhu sifatul ilmi. Daga sunan al'alimu ana ciro siffar, sai a ce a Allah mai ilimi ne kenan. Haka ne ko? Haka nan daga sunayensa akwai albasiru, kaga kenan akwai siffar mai albasar. As-sami'u akwai siffar as-sam'u. Alqadiru akwai siffar alqudra. Kun gane wannan? To akan wannan shi malam wannan mai wannan littafi, wato Ni'matullahi Aljazairi, yake mai da raddi ga 'yan Asha'ira, ya kira su mushrikai. Dan me? Saboda sun tabbatar da sifa ga Allah. Domin a aƙidar Mu'tazilawa ba a tabbatar da siffofi. Su kuma Shi'a Mu'tazilawa ne a babin sunayen Allah da siffofi da kuma babin ƙaddara. Kun ina so ku fahimci wannan sosai, in ba haka ba za ka fahimci me aƙidar Shi'a sosai ba. To don haka a wurinsu, kamar yadda Mu'tazilawa suka ce, ithbatu sifati yadullu ala ta'addudi dhawati. Domin suna ma'ana in ka tabbatar wai da sifa ga Allah, to kamar ka tabbatar da zati, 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 ba guda ɗaya ba. Zatin Allah ya zama daban. Domin akan wannan ka'idar tasu ta bincike a hankali, suna cewa wai siffofin nan da kuke cewa a tabbatar wa Allah, shin siffofin nan su ma Allah ne ko wani abu ne daban ba Allah ba? Kun gane wannan? Idan kuka ce siffofi daban, Allah daban, to sai su ce in kuka tabbatar da siffofi, kuka ce kuma tuntuni ya siffantu da su, to shikenan ashe Allah ba ɗaya ba ne. Su kuma a aƙidar tauhidi, wanda tauhidin a hangen Mu'tazilawa, wanda shine aƙidar Shi'a, ma'anar tauhidi a kaɗaita Allah, kar a tabbatar masa siffofi. Ba maganar kar a bauta wa kowa sai shi ba, a'a, abin da suke nufi da tauhidi, kar a dangana masa sifa. In ka ce yana da sifa, to kamar ka ce Allah ba ɗaya ba ne, domin siffa wani Allah ce. Kun fahimci abin nan? Wannan shine asalin abin da suka gina wannan matsalar a kanta. Wannan kuma duk ba haka ba ne. Allah Maɗaukaki ya shi ya tabbatar wa kansa waɗannan siffofi. Da haka in ana bincike akan misali babin da suke cewa alism hal huwa musamma aw ghairul musamma, duk akan wannan babin ne suka shigo. Sifa din ita ce mausuf ko sifa ba ita ce mausuf ba. Abinda malamai suke faɗa shine abinda yake daidai gwargwadon Qur'ani shine a ce alismu lil musamma. Ba za a ce ghairul musamma aw huwa musamma ba, amma alismu lil musamma. Hakanan as-sifatu lil mawsufi, la naqulu innaha hiya al mawsuf wa la naqulu innaha ghairul mawsuf, walakin as-sifatu lil mawsufi. وكذلك الاسم للمسمى، لا نقول هو هي ولا نقول هي غيره. Wannan ka'ida ce da malamai suke magana a babin sunayen Allah da siffofin Allah, a cewa ba za ka ce wannan ne, mu ƙyale shi inda kun fahimci wannan iya zancen, kar mu shiga zurfin maganar, mu fita daga maganar mu.
To su a gurin masu na faka wannan ne don ku ji ra'ayin na daidai, amma su a gurin su suna cewa duk wanda ya tabbatar wa Allah sifa, to ya tabbatar da wani zatin daban, don haka yayi kafirci. To bayan ya kafirta Asha'ira, ya ce ba ma musulmi bane, sai ya ce wannan shi nake so kuma dama mu karanto daga littafin. Zan so a ce kyamarar mu ta ɗauka, kowa ya karanta daga kyamara ba daga bakina ba. A yi alama ba laifi. Ga alama an sa layi a ƙarƙashin kowace magana don mai gani ya hango ta. Wanda duk yake tsammanin cewa a wurin masu shi a sauran musulmi musulmi ne, to yau zai ya kamata ya ji wannan magana. Ya ce wa wajhun akhar, amma sai ka ɗauko abin ya daidai tukun ya bayyana. Yana cewa wa wajhun akhar lihada, ya ce wata fuskar ga wannan maganar da nake so in ƙarrara muku, la a'lamu, ban san wani abu ba, illa anni ra'aituhu fi ba'd al-akhbari, sai dai na gani a cikin wasu labarai. In ce labarai suna nufin riwayoyinsu na Shi'a a cikin littafansu. Yace na gani a wasu riwayoyi nasu na Shi'a. Menene? Yace wa hasiluhu, a dunkule yadda magana take, abinda na gano a waccan riwayar, an ce hasiluhu ma'ana a dunkule, shine anna, cewa mu yana nufin suwa? Su Shi'a. Lam najtami' ma'ahum, ba mu haɗu da su ba, ba mu haɗu da su ba. Su suwa yake nufi? Asali yana siyaƙinsa yana magana ne akan Asha'ira, amma shi tunda dalilin da ya sa ya yi magana akan Asha'iran shine saboda sun tabbatar da sifa, to ai tabbatar da sifa ba aƙidar Asha'ira ce kawai ba, bal Asha'ira ma ba su cika tabbatar da sifofi baki ɗaya ba, domin 20 kawai suka tabbatar. Don haka Ahlus Sunna baki ɗaya ke nufi. To sai yake cewa lam najtami ma'ahu, ba mu haɗu da su ba, ala ilahin, a wajen ubangi, a wajen abun bauta, ba mu haɗu da su ba a wurin abun bauta. Su suwa? Su Ahlus Sunna. Ma'ana su Shi'a abun bautarsu daban, Ahlus Sunna ma abun bautarsu daban, in ji shi wannan Ni'matullahi Aljazairi a wannan shafi da muke karantowa. Wala ala nabiyyin, kai ba mu haɗu ba ma a annabi, ba mu haɗu a annabi ba, annabinsu daban, namu daban. Wala ala imamin, ba mu haɗu da su a wajen imami ba. Don me? Sai ce wa zalika, domin kuwa annahum su yaquluna, suna cewa inna rabbahum, duk da ke anna yasa, amma ka'idar Larabci in aka ce yaquluna dole maqulul qawli labudda inna ta zama maksura, ba ta zama da fataha. Sai ce yaquluna, suna cewa inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama nabiyahu. Su Ahlus Sunnan nan aqidar su ita ce a ubangijinsu shine wanda annabinsa shine Muhammadu, wa khalifatuhu ba'dahu, kuma khalifan annabin a bayan annabin Abubakar, shine Abubakar. Wa nahnu, amma mu kuwa, in ji shi, la naqulu bi hadha rabbi, mu wannan ubangijin ba mu yadda da shi ba. In dai wannan ubangijin annabinsa shine Muhammadu, khalifan Muhammadun kuma shine Abubakar, to ubangijin da ya tsara wannan mu ba mu yadda da shi ba. Wala bi dhalika nabi, haka nan ba mu yadda da wannan annabin ba. Wannan annabin mai wannan sifar, in dai Abubakar ne khalifansa, to ba annabin mu bane. Bal naqulu, to gashi zai fito da ita kuru-kuru, sai ce abinda muke faɗa kuru-kuru ya kamata kowa ya ji shine inna rabba alladhi khalifatu nabiyyihi Abubakarin laysa rabbana. Ubangijin da khalifan annabinsa shine Abubakar, to ba ubangijinmu bane. Wala zalika nabiyyu nabiyyana, wannan annabin ma ba annabinmu bane. Kun gane wannan zancen? Kun fahimce shi ko ba ku fahimta ba? To sai ya ce wa wajhun akhar, Wata fuskar ma daban. Kaga dai ya gama wannan kenan, kar a tuhumi cewa mun yanke zance. Ya gama wannan, zai wani zancen ne daban. Sai ce wa wajhun akhar, mu ji ɗaya zancen ma, kar mu yanke din. Yace wata fuskar daban, lakinnahu jawabun an jawazi la'anil mutakhallifin. Yace kai, amma dai shi amsa ce akan halaccin tsinewa waɗanda suka koma baya. Bal huwa dalun ala wujubil la'an, kai wajibi ne ma, yana nuna mana wajibcin a yi tsinuwa ɗin. Wa zalika, ya ce annal imamata kan nubuwa wal ila. Nan ƙarin bayani zai na abin da yake nufi a can, cewa ai ita imama kamar annabci ce, wal ilahiyya da kuma kamar ubangijin allantaka ce. Murakkabatun min ijabin wa salbin, kowanne an haɗa ta da negative da positive, shine ijabin da salb. Ma'ana akwai nafiyu da isbat. Kaga la ilaha illallah, ai sai da aka yi nafiyu sai kuma aka yi isbat, ko ba a yarda da Ubangiji, ba a yarda da wani abun bauta ba sai Allah. To shine yake nufi cewa, sai yake cewa ammal ilahu, amma ta ɓangaren ilahu, faman qala Allahu ilahun, duk wanda ya ce Allah Ubangiji abun bauta ne, walam yanfi anhu shirka, bai kore masa abubuwan tarayya ba, wal addadi da kishiyoyi, fa huwa laysa bi muwahhidin, to wannan ba muwahhidi ba ne. Wannan haka yake, magana da ya faɗa nan gaskiya ne dangane da Allah, bi ijma'il muslimin, tabbas haka ne. Wala muslimun aidan, ba kuma ba musulmi ba ne. Amma nubuwa, haka nan annabci, faman qala inna Muhammadan nabiyyun walam yanfi nubuwata man idda'aha, duk wanda ya ce Annabi Muhammadu annabi ne amma bai a kore annabci daga wani wanda ya tabbatar da ko ya da'awar annabci ba, ka Musailama, kamar Musailamatul Kazzab wa nahwihi da makamancinsa, sai ce fa laysa bi muslimin, ai ce fa huwa laysa bi muslimin, to shi wannan ba musulmi ba ne. Wannan ma gaskiya ne. Fassalbu wajibun fiha kal ijabi, korewa ɗin nan wajibi ne kamar yadda tabbatar ma wajibi ce. Wannan daidai ne akan wannan guri biyu, maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga inda za a tufka, sai ce wa ammal imamatu fahiya kadhalika aidan, to ita ma imama haka take. Faman qala inna Aliyan imamun, duk mutumin da ya ce Ali imami ne, walam yanfi imamata man idda'aha, amma bai kore imamancin wanda ya da'awar imamanci ba banda Ali, wa naza'ahu alaiha, har yayi jayayya da shi, ya jayayya da Ali kenan, wa ghasabaha, kuma ya ƙwace ta daga wurin Ali, falaysa bi mu'minin inda ahlil baiti, wannan ba mumini ba ne a wurin ahlil baiti. Kun ga abin da yasa kenan sai ya ce to tunda haka ne, duk wanda ya yadda imaminsa shine Abubakar ba Ali ba, to wanda ya tsara wannan tsarin da ubangijin da ya yadda da haka da annabin da yake haka tsarinsa yake, to ba su yadda da shi ba. Kun fahimci wannan zancen? To Allah maɗauki ya kyauta mana. Kaga dai dama ya faɗi wannan ne duk a layin cewa babu mutumin da zai tsira sai Shi'a, duk wanda ba Shi'a ba wuta zai tabbata. To kuma gashi ubangijin ma wanda ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadun da bayansa sallallahu alaihi wasallam, wanda bayansa khalifarsa shine Abubakar, to shi ma ba a yarda da ubangijin ba. Wannan maganar sukan yi ta wani lokacin saki baki akan to meye kuma ubangijin ba kun ce yana sama kaza yana kaza yana kaza ba, mu ma ai ba mu yarda da wannan ubangijin da za a ce yana da hannu yana da kafa. Wa ya faɗi wannan magana? Wannan an taɓa yin wata munazara, ina ji na taɓa ku labarin ta ko, irin tattaunawa nan da ake da wasu daga cikin malaman sunna da malaman Shi'a. Akwai mai littafin nan da ake ce mafin mahta dai kuna jin sa, ana ce mai suna Tijjani Samawi ko? An taɓa tattauna irin wannan da shi, da aka sai ake cewa ai ya taɓa faɗar wata magana, ya ce duk ubangijin da ya yadda da a ce Mu'awiya mahaifi abin nan Abu Sufyan kai mahaifin Mu'awiya ya zama musulmi kuma ya mutu a musulunci har ya shiga aljanna, alhali Abu Talib mahaifin Ali a ce ya mutu ba a musulunci ba kuma wuta zai shiga, ya ce shi duk ubangijin da tsarinsa haka yake to bai da wannan ubangijin ba. Da aka gaya masa a gaban talabijin sai ce a shi ƙarya ne bai faɗa ba. Aka lalubo ko sai ga shiga sauti.
Aka sa a gaban mutane ya ji, kai ne ka faɗi wannan? Ya ce eh, shi ya faɗa. Eh, an faɗa ɗin. To ai dama kuma ba kun ce ubangijin ku na da hannu bai na da kaza. Sai ya ɗauki cewa irin abin nan ne da za a ce ai tunda kuma kun ce ubangijin ku kaza ne da kaza ne, to mu ma ba mu yadda da irin wannan tsarin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Ya ƴan uwa, wannan shine abin da ake ce ma Shi'a. Su a littafansu zaka bincika abin da zaka ne kenan. Wanda kun gani wannan dai ba daga littafin nasu ne su suka rubuta wannan, kuma da alfahari suke rubutawa. Ba su yadda da duk wanda bai yadda da imamancin Ali da jikokin nan nasa guda 11 kamar da suke ambatawa ba, a ko kuma guda 10 ko 9 ƙari akan Hassan da Husaini, duk wanda bai yadda da su ba kawai ba musulmi ba ne. Ko ɗaya kai kokonto a kansa, to baka cikin waɗanda za su tsira ran tashin alkiyama. To Allah maɗauki ya sauƙi. To mu koma kan littafin Ibn Taymiyyah da maganarsa. Bayan ya ce qati'una bidhalika wa bi husuli diddi hali ghairihim, sun yanke wannan cewa su sun imani da cewa banda Shi'a ba mai tsira ran tashin kiyama, kuma kishiyar tsiran nan wanda shine azaba kenan, to shi zai tabbata ga wanda ba ɗan Shi'a ba. Sai ce wa ahlus sunnati, su ko ahlus sunna la yujizuna wa la yajzimuna bidhalika, ba sa halatta haka kuma ba sa yanke cewa haka abin yake, ba su yi imani da wannan ba dai. Ma'ana la lahum, ma'ana su ahlus sunna, wai ba za ka samu ahlus sunna suna da yaƙini akan aƙidar su ta hanyar har za su iya cewa ran tashin alƙiyama su kaɗai ne masu tsira, duk wanda ba ahlus sunna ba ba zai tsira ba. Su ba su yadda da wannan. Shine abin da yake faɗa, la lahum, ko ga kansu su, wala li ghairihim, ko kuma ga wasu wanda ba su ba. Fa yakunu ittiba'u ulaika aula, tunda ku haka ne, to bin waɗancan na farko su a kenan Shi'a, to shi ya fi cancanta, don haka ku je ku bi Shi'a, nan za a tsira. In ji shi fa wannan mai rubutun, wannan maganarsa muke karantawa. Sai ce li'anna, to dama kwatance za a yi kuma yanzu a shiga misali. Li'anna law faradna mathalan, wai da za mu kaddara wani misali gashi, khuruju shakhsaini, mu kaddara wasu mutum biyu sun fita min Bagdad, daga garin Bagdad, yuridani Kufa, suna nufin za su je garin Kufa. Sun fita daga Bagdad za su tafi Kufa su biyu. Ku riƙe wannan misalin, ku biyo ni a hankali mu fahimce shi. Fawajada tariqaini, sai suka samu hanyoyi guda biyu. Salaka kullum minhuma tariqan, kowanne ɗaya sai biyu hanyar daban da wadda ba ita ce ɗayan ɗan uwansa ya bi ba. Hanyoyi biyu ne kuma mutum biyu ne ko? Sai wannan ya bi wannan hanya, wannan ya bi wannan hanya. Daga Bagdada kowace hanya ana sa ran za ta je Kufa. To fa kharaja thalithun, sai mutum na uku ya fito. Ma'ana suna nan haka kafin su fara tafiya, kowa ya ɗare kan hanyarsa zai fara ɗab ya fara tafiya. Sai ga wani mutum na uku ya tsulubul Kufa ta, shi ma za shi Kufa. To kaga in hanyoyin guda biyu ne, waccan ga mutum akai, wannan ma ga mutum akai, dole ya zaɓi ɗaya bi. Mun gane wannan kwatancen? To fasa'ala ahadahuma, sai shi na ukun nan ya tambayi ɗaya daga cikin su waɗancan mutum biyu, ila aina tadhhabu, kai ko bawan Allah ina za ka ne? Faƙala, sai ya ce ilal Kufati, a Kufa za ni. Faƙala lahu, sai ya ce da shi, shiwa mai tambayar na ukun ne yake tambayar shi wannan na farko. Faƙala lahu, ya ce da shi, hal tariquka tuwassiluka ilaiha, wannan hanyar da ka hau za ta kai ka har garin Kufa? Muna ganewa? Wa hal tariquka aminun am makhufun, kuma hanyar nan taka da za ka bi amintacciya ce ko abin tsoro ce? Akwai tsoro a kanta, akwai abin da ba da za a ji tsoronsa? Wa hal tariqu sahibika tuaddihi ila al-Kufati, shi kuma wancan dan uwan naka wanda ya bi wata hanyar daban ba taka ba, shi ma tasa hanyar za ta kai shi Kufa? Wa hal huwa aminun am makhuf, kuma ita shi ma hanya ce amintacciya zai bi ko kuwa mai firgici da tsoro a cikinta? Kun gane tambayoyi? Faƙala, sai shi wannan na farkon wai ya sai ce, la a'lamu shay'an min zalika, ni ban san komai ba, kawai ni dai hanya zan biga ta.
Thumma sa'ala sahibahu, sai shi mutumin nan na uku sai ya tambayi ɗayan. Wannan duk tambayar da aka yi na farkon ne, kuma ya ce shi bai sani ba, shi dai ya bi hanya, bai san tabbas za ta kai shi Kufa ba, ba shi da tabbaci, ba shi da yaƙini, don haka ba shi da jazm, bai jazmi ba. Kuma sannan ba shi da tabbacin cewa amintacciya ce, ba shi da tabbacin cewa babu abin tsoro a ciki. To sai ya tambayi ɗayan, na biyu kenan. Faƙala, sai ya ce, ma'ana shi na biyun sai ba da amsa, ya ce: a'lamu, ni na sani, anna tariqi yuwassiluni ila al-Kufati, ni na san wannan hanyar da zan bi za ta kai ni har Kufa, wa annahu aminu, kuma amintacciyar hanya ce, wa a'lamu, kuma ina da ilimi, anna tariqa sahibi, hanyar ɗayan ɗan uwana wancan, la yu'addihi ila al-Kufati, ba za ta kai shi ga Kufa ba, wa annahu laysa bi aminin, hanyarsa babu aminci. Kun gane wannan da ya kwatancen da misali? Wai hujja fa ake so a kawo nan, hujja ta wajibcin abishi'a ita ce wannan kwatancen na misali. To sai ya ce, duk da wannan zancen nasa ne, sai ya ce fa inna thalitha, to shi wannan mutumin na uku da ya zo daga baya, in ta ba al'awwala, in ya bi mutumin farko, na farko mai ya ce da aka tambaye shi? Ya ce shi bai san makomarsa ba, hanyarsa bai san inda za ta ba, ba shi da tabbacin kuma akwai aminci ko akwai tsoro ko babu. To ya ce in wannan mutumin na uku ya zo ya bi na farkon can wanda ya ce bai san halin da za shi ba, addahul uqala'u safihan, masu hankali za su ce kai wannan wawa ne. Wa in ta ba athani, in ko wannan na ukun ya je ya bi na biyu, na biyun da ya ce shi yana da yaƙini cewa hanyarsa za ta je Kufa kuma amintacce ce, ba amintacciya ce, babu abin tsoro, nusiba ilal akhdh bil hazmi, to lalle za a dangana shi zuwa ga cewa yana ɗaukar abubuwa da gaske, baya ɗaukar abubuwa da wasa, ba mahaukaci ba ne, ma'ana mutumi ne na gari mai gyararren hankali. To wannan zancen iyakarsa kenan, abin da ya kawo da shi yake so a ɗauki misali, a ɗauki hujja da kwatance cewa hanyarsa ita ce daidai. Za mu ji martanin da Ibn Taimiyya zai mana, la'alla ma ba za mu ise shi yau ba, amma dai mun faɗe shi yanzu don ku fahimci ainihin misalin. Ran da muka zo kansa insha Allah ba sai mun sake maimaita shi ba insha Allah, tunda kun gane misalin. Zan ce mana misalin hanyar Bagada da zuwa Kufa, ba sai mun maimaita ba yau. To sai ce haka za zakarahu fi kitabihi, haka ya ambata a wannan littafin. Wasawabu, ya ce abin da ko yake daidai, inji Ibn Taymiyya, an yi qala, shi ba ma yadda ya faɗa ya kamata ya kawo misalin ba, ya ce abin da ya kamata ya ce shine wa sa'ala thani fa qala lahu thani, ya tambayi na biyun, kuma na biyun ya ce da shi: la a'lamu anna tariqi tuaddi ila al-Kufati wa la a'lamu annahu aminun am makhuf. Ban san cewa hanya ta za ta kai ni Kufa ba, ban san kuma cewa tana da aminci ba ko cewa akwai abun tsoro a cikinta. Ya ce wannan haka ya kamata faɗa. Wannan juz'iyyar dai wani abu ne da ke da alaƙa da fahimtar yadda Ibn Taimiyya ya fahimci misalin da kuma abin da ke so ya fito da shi. A wasu nusakh na wannan littafi, kamar yadda Muhammad Rashad Salim ya ambata da ya tahqiqin Minhajus Sunna, shine asalin, ba wannan muktasar da muke karantawa ba, ya ce akwai nuskar ba'un ba ta da wannan nassin ma gaba ɗayansa. Shi wannan cewa haka za zakarahu fi kitabihi din babu shi. Haka mu ƙyale shi, ko da shi ko ba shi, maganar mu mun fahimce ta. Shi mutumin kwatance yayi, kuma Ibn Taymiyya da yake so ya masa gyara da ba ma haka kace ba a misalin naka, don haka mu ƙyale, sawa'un kwatancen nasa daidai ne ba daidai ba ne, mu ci gaba. Kun gane zancen? To sai ce wal jawabu ala hadha min wujuhi, amsar da za mu bayar akan wannan za ta ɗau fuskoki daban-daban. Yace in kanat tiba'ul a'immati alladhina tudda'a lahum at-ta'atu al-mutlaqa wa anna dhalika yujibu lahum an-najata wajiban, kana atba'u khulafa'i Bani Umayyah alladhina kanu yujibuna ta'ata a'immatihim ta'atan mutlaqatan wa yaquluna inna dhalika yujibu an-najata musibina ala al-haqqi. Me yake cewa ana? Malam Ibn Taymiyya ya ce in kana tiba'ul a'immati, in dai bin imaman nan, Allazina tudda'a lahum ta'atul mutlaqa, wanda ake musu da'awar ai wajibi ne ai musu da'a, da'a da ba ta da kaidi. Mun yi magana akan me ake nufi da wannan, duk kun gane, ba buƙatar a dawo baya. Ko da'a mutlaka ita ce me? Da'a da za a ce a rufe ido kawai a bi ba tare da bincike ba, shine ma'anan da'a mutlaka. Yau kun san a wurin masu addinin Shi'a, a imaman nan guda 12 wajibi ne a yi musu da'a kawai, a sun koyar da kai duk abin da suka faɗa a bi, tare da cewa kamar da Ibn Taymiyyah zai zo nuna mana, babu wata da'a ga a'immatu ahlil baiti a gurin masu Shi'a. Da'ar da suke yi ga shugabanninsu ne, malamansu masu rai a wannan zamani, a kowanne zamani nasu. Ba ruwan a harkar bin ahlil baiti sam sam. Aƙidun da suke kai ba ko an ruwaito wasu daga cikinsu a rubuce a cikin littafai, duk da isnadan duk ba su da kyau a dangana waɗannan aƙidu da ake ce ma Shi'a zuwa ga ahlil baiti, kamar da za mu zo dai mai ƙarin bayani. To a ainihi ko akwai wancan ɗin ma a rubuce, galibi abin da masu Shi'a suke bi shine fatawar malamansu a kowane zamani. Da yawa za ka same su ba su ma san me aka faɗa a cikin littafan nasu na riwayoyin ba, ballantana har a ce sun bi imam wani a kaza, sun bi imam wani kaza. Galibi fatawar da malamin da ke tare da su ya ce a yi kaza, to shine ake wa ma ba'a mutlaka din, ba waɗancan a'imma din ba. To shine nan yake faɗin cewa in biyayya ga waɗannan a'imma waɗanda ake musu da'awar wai ane musu da'a mutlaka, wa anna zalika yujibu lahumun najata, kuma wannan da'a mutlaqar da za a yi musu ita za ta wajabta mutum ya tsira, su ma imaman su tsira. In har wannan ittiba'in wajiban kana wajiban, wannan wajiban din khabaru kanan can ce ta baya, ma'ana in kana ittiba'ul a'immati wajiban. Kun gane zancen? Allazina, wannan abin nan ismul mausul da tudda'a wanda shine silatul mausul har zuwa inda ya ce wajiban din, duk silatul mausul ne, duka ƙarin bayani ne akan su a imma din. Ma'ana in dai bin a imma ɗin nan wajibi ne, waɗannan a'imman nan da kuke musu da'awar cewa wajibi a yi musu da'a, da'a mutlaka, to in dai wannan biyayya tasu wajiba ce, to sai ya ce kana atba'u khulafa bani Umayya. Nan ku gyara wanda ke gunku, kana tiba'u ya sa ko haka yake a wasu nuskokin, hatta a na asali din ittiba'u din. Amma a wata daga cikin nuskokin Minhajis Sunna na asali, nuskar ba'un, Dr. Muhammad Rashad Salim yake cewa abin da ke wurin shine atba'u. In an ce atba'u, mai bambancin ittiba'i da atba? Ittiba'i bi, yawwa, atba'u kuma mabiya. Jayyid. To kun ga ai can a baya waccan jumlar da ta gabata yana maganan ittiba'i ne ba atba ba. To shi yasa da yawa daga cikin masu rubuta littafin suka zaci cewa nan ma ittiba ne ba atba ba, amma in ka bi larabcin atba ne ba ittiba'i ba. Ya yake? Sai ya ce kana atba'u khulafa'i bani Umayyata, zai zama kenan mabiya khalifofin Bani Umayya allazina. Ka gani? Domin idan da ittiba'u ne ba za a bi shi da allazina ba. Kun fahimci zancen? Yawwa. Sai ya ce mabiya khalifofin Banu Umayya waɗanda kanu yujibuna ta'ata a'immatihim ta'atan mutlaqatan, wanda su ma akwai masu wajabta biyayya ga shugabanninsu biyayya mutlaka. Ai in ba ku manta ba, mun yi magana a baya yan wata 2 3 haka in ban manta ba dai, akan cewa ai akwai wasu mutane da ake cewa, ko baka ce musu Nasibawa ba, masu son Banu Umayya, waɗanda har suka taimaka wa Banu Umayya wajen yaƙi da Ali radiyallahu ta'ala anhu a wancan lokaci, wanda suka yi da gaba da Ahlul Baiti, wannan Nasibawa ne. Wanda ko ba kawai da'a ce ga shugabanninsu, an samu wanda su ma sun wuce iyaka irin yadda Shi'a suka wuce iyaka a imamansu, suka ce wajibi a yi musu da'a a rufe ido. An samu wasu daga cikin masu bin Banu Umayya su ma da suka ce ai duk khalifofin Banu Umayya wajibi a rufe ido su ma a bi su da'a mutlaka. Waccan bid'a ce, wannan ma bid'a ce. Sunna babu wanda a sunnance babu wanda ake wa da'a mutlaka sai wa?
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a cikin mabiya Banu Umayya akwai masu waccan aƙidar, wanda shi an suka tashi hukunci sai su ɗauka duk waɗancan haka dukkan ahlus sunna suke. Wannan kuma ba haka ba ne. Yawwa, masu nasibanci da gaba da ahlul baiti su ne nasibawa. Ahlus sunna ku ba nasibawa ba ne. Ahlus sunna ba sa gaba da ahlul baiti. Kin yin shi'a, wannan abin da ake ce ma shi'a, ba shine nasibanci ba, domin wannan shi'ar mu ba mu yadda cewa ta ahlul baiti ba ce. Mazhabar ahlul baiti ita ce mazhabar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a fahimtar ahlus sunna da ahlul baiti da sahabbai dukkaninsu abu ɗaya ne. Ɗaliban makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tare suka zauna gaban annabi ya koya musu sallallahu alaihi wasallam, addini ɗaya ya koya musu a ƙofar gida ko a cikin gida. Babu wani ɓoyayyen abu da ya gaya wa mutan gidansa bai gaya wa al'umma ba. Ba mu yadda da wannan ba. Abin da yake addini yana cikin Alkur'ani, abin da yake addini yana cikin wannan abin da ya karantar wa sahabbansa a ƙofar gida da cikin gida da a gona da wurin jihadi da tafiya daban-daban da suka yi. Ba wani ɓoyayyen abu. Kuma da ahlul baitin nan da sahabban nan duk a gona guda suke, mabiya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan abin da aka fito da shi daga ba ake tallansa ake cewa shine hanyar ahlul baiti, masu shi su suka kirkiro shi, kamar da dai kullum ina gaya mana wannan, suka kirkiro shi suka dangana waɗannan a'imma, ba ita ce hanyar ahlul baiti ba. Kun fahimci wannan insha Allah. To mu koma littafin. Abin da nake so ku fahimta dai cewa akwai waɗancan mutane da ake cewa mabiya khalifofin Banu Umayya. An samu wasu wanda suka yarda cewa khalifofin Banu Umayya ma ai wajibi ne a yi musu da'a mutlaka kamar yadda ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. To yadda waɗancan ba daidai suke ba, yadda ma'ana yadda na shi'a muka ce ba daidai yake ba, to su ma waɗannan nasu ba daidai ba ne. Mun gane wannan abu? To shi za mu shiga. Sai ya ce kana atba'u khalifat a khulafa'i Bani Umayyata allazina yujibuna ta'ata a'immatihim ta'atan mutlaqatan, waɗanda suke wajabta, haka ne? Allazina kanu yujibuna ta'ata a'immatihim, waɗanda suka kasance a wancan lokaci suna wajabta da'a ga shugabanninsu. A'imma nan ba yana nufin a'imma irin na ithni ashar ba, yana nufin shugabanni kawai. Ku fahimci wannan gun. Yawwa, sai yake cewa waɗanda suka kasance suna wajabta da'a ga shugabanninsu, da'a ta rufe ido wadda babu bincike, wa yaquluna, kuma suna cewa inna zalika yujibun najata, cewa suna cewa wannan shi ma in an yi haka ne za a tsira. To in dai hanyar waɗancan na farko masu bin shi'a daidai take, to waɗannan su ma kanu musibina alal haqqi. Waye gane? Na? Ya ɗaga hannu. Dama ku ne masu ganewa, alhamdulillah, duk kuna ganewa insha Allah. Amma danganci dai wani lokacin idan ba littafin kake bi kuma kana iya larabci da ka'idojin nahawun nan ba, to baka binci zancen ba. Ku yi haƙuri, ba ce nake ba ku gane ba, insha Allah kuna ganewa. Amma wannan zancen shi yasa muka yi gyara a wannan wuri cewa atba'u ne ko ba mai ba, ba ittiba'i ba, domin kun ga shi ma ai kana gata atba'u shine ismu kana, ina kabar ɗinta shine musibina. Kun fahimci abin? Don haka musibina ko idan da ittiba'i ne ba zai yi a wasafta khabar ɗinsa a ce musibina ba, don ittiba'u masdar ne, biyayya ake nufi. Don haka zan sake maimaita zancen amma ba tare da karanta littafin ba. Maganar da Malam Ibn Taymiyyah yake shi ne, wannan bawan Allah Ibn Mutahhar al-Hilli ba ya ce bin hanyar shi'a ita ce wajibi ba kuma a nan kawai tsira yake? To shine Ibn Taymiyyah yake cewa in ya zama biyayya ga waɗancan imamai, imaman nan da ku kuka ƙirƙiro kayan ku ba Allah ne ya sa mana waɗannan imaman guda 12 ba, in ya zama biyayya gare su biyayya ce ta rufe ido ba tare da bincike ba, kawai daga sun faɗa wajibi a bi, kuma wannan abin shine zai sa mutum ya tsira ya shiga aljanna, ya tsira ba zai shiga wuta ba. In haka ne wannan ya zama shine wajibi, in dai wannan wajibi ne, to sai ce to ai akwai wani gefe, akwai wasu mutane an yi su a tarihi zamanin khalifofin Banu Umayya, su ma sun yi irin wannan da'awar ba ga a'imma irin naku ba, amma ga shugabanninsu na siyasa na wannan zamani.
Suka ce duk wanda yake khalifa to tilas ne a bi shi, kuma ba a ma bincike, in ya ce a yi kaza dole a yi, kuma idan ba a yi haka ba ba za a tsira ba. To in wancan wajibi ne, to waɗannan ma da suka faɗi wannan zancen dangane da khalifofin Banu Umayya su ma sun yi daidai kuma akan gaskiya suke. Insha Allah kun fahimci zancen yanzu. To mu je. Sai ce wa kanu fi sabbihim aliyan wa ghayrahu wa qitalihim liman qataluhu min shi'ati aliyin musibina. Har yanzu kuma zai zama zagin da suka yi wa Ali, su waɗancan da suka yi yaƙi tare da khalifofin Banu Umayya suka goya musu baya lokacin da ake yaƙar Aliyu radiyallahu ta'ala an, ai kun san an yi wannan da mun sha magana akai, ba wasu har sun zazzagi Ali ba, an samu lokacin da wasu an samu sun yi zagi ga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a cikin waɗancan. To zagin da suka yi wa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu wa ghairahu, wannan matsufi ne akan Aliyan da shi da waninsa, wa qitaluhum, da kuma za abin nan yaƙarsu da suka yi liman qataluhu, ga waɗanda ma'ana da yaƙarsu da suka yi ga waɗanda suka yaƙe su min shi'ati aliyin, daga cikin mabiya Ali, ma'ana da waɗanda suka yaƙi mabiya Ali dai sun zama su ma musibina, su ma sun yi daidai kenan. In dai har wancan maganar daidai ce, to su ma waɗannan da suka kare shugabanninsu su ma daidai suka yi. Ina so kullum muka zo irin wannan wurin mai wa Ibn Taymiyya adalci. Akwai maƙiya Ibn Taymiyya suna ɗauko irin wannan maganganu suna yaɗawa su ce to kun ga irin maganar ai Ibn Taymiyya yana zagin Ali, ya halatta ma, ya ce ma wanda suka zagi Ali sun yi daidai. In mutum ya ga dama zai ɗauko wannan magana ya faɗi haka ko? Eh, shi ina son dama in tambihi akan wannan. Yana cikin abin da ya yaɗu hatta a kwanan nan, wasu mutane suna ta yaɗawa a Facebook cewa Malam Dr. Ibrahim Jalo Muhammad ya wai ya soki Ali, ya zagi Ali, ya ci mutuncin Ali radiyallahu ta'ala an. Ban ji maganarsa ba ni da kunne na, amma na tabbata a sanin da na san shi kuma sanin da ya fi na mai wannan irin zancen, Malam Ibrahim Jalo ba zai wannan maganar ba abadan, ba zai taɓa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ba. Amma la'alla hikaya irin wannan yayi na cewa in kun ce kaza to la'alla Nasibawa ma suna cewa kaza, irin yadda muka karanta a ba Ibn Taymiyyah ya ce. Mun fahimci shi yasa a lokacin da muka zo wannan wurin, in kun kula irin yadda na tsaya muku bayanin yadda za a fahimta, a kowane wuri zan dage in ce wannan fa ba ita ce aqidar Ahlus Sunna ba, amma Nasibawa ne suke faɗa. Ana kuma faɗin wannan ne domin a nuna wa shi a cewa ku wuce iyakar da kuke akan Ali radiyallahu ta'ala anhu, ai akwai waɗanda ba su yarda da shi ba har ma sun ce masa kafiri, su suna cewa kaza. To in sun ce kaza ɗin nan, ina amsar ku? In kun iya kare shi ko kun iya kare kanku daga aƙidar ku dangane da shi akan wannan magana, to shikenan sai a zauna lafiya. To ba zai yiwu ba kuwa ku iya kare kanku daga wannan magana idan ba sunna za ku ba. Har muka ba da misalai kamar yadda malamin Kirista ba zai iya raddi ga tuhumar da Bayahude yake wa Annabi Isa ba idan bai shiga musulunci ba. To haka nan mai Shi'a ba zai iya kare Aliyu ba radiyallahu ta'ala anhu cikin sukan da Nasibawa suke masa idan sunna zai bi. Mun gane wannan abu. To wannan shine irin zancen da Allah a riƙa fahimtar magana, a yi adalci kuma ciki, a yi adalci. Allah subhanahu ta'ala ya sauke mana rashin adalci. Na'am, wa alaikum salam.
Wato ita kanta malam wannan magana ta farko tun raddin da yake musu, inda ita din za su ɗauka ma sai su ga kamar ai goya musu baya yake akan magana cewa duk wanda yake bin addinin shi a akan daidai yake, tunda ai ya wafaka musu kan cewa misali a yanda ya faɗa ya kawo misali, sai nuna in dai har abin da suke yi daidai ne, ya ɗauko waɗancan masu fifita kalifofin Banu Umayya su ma ya mukarana da su, inda za su yi adalcin a haka mai zai hana su ɗauki irin waccan magana in so su faɗa ce yanzu gashi ne yana ganin.
In to ai su ba adalcin suke so ba. Galibi shi yasa za ka ga suna yin kurakurai da yawa in suna mai da martani, saboda idan adawa yakan rufe mutum ya kasa yin adalci. Idan adawa da ita kake kallon abu kake karantawa, to kullum neman laifi kake, sai ka tsallake gaskiya baka sani ba. Da shi sa kullum duk yadda baka son mutum, don Allah ka sassauta, ko ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, Kirista ne, ko dan Shi'an ne da muke magana mu a gefen sunna, kullum ka yi masa adalci, kada ka bari ka zalunce shi. Mu ba ma buƙatar sai mun zalunci wani sannan addini mai ci gaba, abadan ba daidai ba ne. Kuma ya zama cewa ka ciyar da addini gaba ta hanyar ƙarya ko zambo ko kuma wulaƙanci da makamancin wannan, abadan ba ma buƙatarsa.
Ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, ka yi adalci, ka kalli abubuwa a yadda suke, kuma ka karanta abu da ido biyu, ma'ana da idon nutsuwa, ka bi abu ka fahimce shi kafin ka yi magana. Allah maɗauki ba mu adalci. To sai ce li'annahum kanu ya'taqiduna anna ta'atal a'immati wajiba, domin ku su ma waɗancan su masu bin khalifofin Banu Umayya ai suna ƙudurta, aqidar su ita ce da'ar a'imma, biyayya ga shugabanni, wajibatun fi kulli shay'in. Kaga magana fi kulli shay'in nan kuma nan kuskuren yake. A ka'idar sunna, da'a ga shugabanni me ka'idarta? Wajiba ce fi ta'atillahi, tana da kaidi. Don wannan shine kaidinta. In ta dace da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ayi. In kuwa shugaba ya ba da umarni da abin da ke saban Allah ne, wannan ma ai mun taɓa yin sa a baya. In ya ba da umarni da abin da ke saban Allah ne, wa za a yi wa da'a? Allah za a yi wa da'a, ba shi ba. Kaga wannan shi ita ce, shine hankali, shine kuma ke tabbatar mana ai mu Allah muke bautawa, Allah nan shine sama da kowa. Kun fahimci wannan zancen? Amma in ka ɗauki wani mutum saboda san da kake masa, ka ce ko ya baka umarnin da ya saba wani Allah za ka bi, to wannan ka koma kana bautawa wannan mutumi kenan. Shi yasa za ga wanda suka tafi ga wannan irin wuce iyaka din a san wasu mutane, za ga za su lazimci abin da aka ga musu, sai eh din mun faɗa. Har ma wani ya ce ai shehin nasa kowa imamin nasa ma ya fi Allah. Na ji da kunne na sautin wani mai shi'ar yana faɗin wannan magana cewa Ali anta akbaru min Allah, Ali kai ne sama da Allah, kafi Allah girma. Kaga duk wannan menene? Lazimta wannan abin ne da ake faɗa. An ce eh suna cewa kaza, su ce eh din mun ce din. Galibi kuma zaka samu masu wannan ba a cikin malamai ba ne, a cikin jahili galibi dai. Duk da ana samun wani lokacin malaman su suke ɗora su akan guluwi din da wuce iyaka. To Allah dai sawa'i, Allah tabbatar da mu a sunna. Wallahi yan uwa musulmi, musulunci shine daidai, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce daidai, ita ce adalci. Duk wanda ba sunna ke ba, da wahala ka gan shi da adalci. Allah madauki ya taimake mu da tabbatar da mu akan adalci. Sai shi wa annahu yawa, sai shi cewa la yu'akhidhuhu Allah bi dhanbin wa anna al-imama la yu'akhidhuhu Allah bi dhanbin. Daidai ne ko? Cewa wai kuma shi imami ai Allah baya kama shi da zunubi. Wannan kun ga ana magana su waye a nan? Su a iman su ai ba sa zunubi, ballantana a kama su. Ana yana magana ne har yanzu akan waɗancan masu bin khalifofin Banu Umayya da suke cewa ai da'a ga shugaba mutlaka ce su ma. Sai ce to suna faɗin wannan kuma har suna cewa shugabanni Allah baya kama su ma da zunubi. Wa annahu la dhanba lahum, ba zunubi ma gare su, fi ma ata'u fihi al-imama. Su mabiyan in suka yi da'a ga imami to ba su da zunubi, ko ma me yasa su. Kaga wannan ai matsala ce. Sai ce bal kai ya ce ula'ika aula bil hujjati min ash-shi'ati. Kai duk da haka, duk da bacin maganar waɗannan masu bin Banu Umayya, to su suka fi cancanta da hujja fiye da Shi'a. Kun ga adalci kuma? Amma kun fahimci zancen nasa? Nan bid'a ce guda biyu, da ta Shi'a da ta Nasibawa ko? Waɗanda suke fifita, ma'ana da ta Shi'a da suke fifita a imma guda 12, suke cewa wajibi a yi musu da'a, a rufe ido, duk abin da suka ce alar ra'asi wal aini, babu bincike. A gefe guda kuma ɗaya bid'ar ita ce masu bin khalifofi su ce ai ko ma mai shugaba yayi to kawai daidai yayi, kuma Allah ma ba zai kama shi da zunubi ba, mu ma komai ya sa mu muka yi Allah ya ɗauke mana zunubin, ko da zunubi ya umarce mu bi. Kaga wannan ita ma aqida ce ta daidai? Ba daidai ba ce, bid'a ce ita ma, an samu waɗanda suka yi ta. To da waccan da wannan duk ba daidai ba ne. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa kai ba ma bayan ba daidai ba ne, waɗannan na biyun su masu bid'ar bin Banu Umayya in ma hujja ce sun fita Shi'a duk da haka. Wannan wani zai ce a to ai dama tunda Ibn Taymiyyah ba san Shi'a, dama ba zai ce Shi'a sun fi wannan ba. To bari ku ga mahangar tasa. Abin da yake cewa shine li'annahum, domin ko su waɗannan ɗin suwa masu bin khalifofin Banu Umayya, jayyid, kanu muti'ina, suna da'a ne ga a'immatan, shugabannin da aqamahumullahu, Allah ya tsaye da su, wa nasabahum, ya kafa su, wa ayyadahum, ya karfafe su wajen jihadi, wa mallakahum, kuma ya ba su mulki. Shugabanni ne da ana ganin su suna sarautar kuru-kuru, suna fitowa masu yi wa mutane sallah. Mun gane wannan?
Su ko waɗancan fa ina nasu imamin? To ta nan ne yake faɗa cewa waɗannan ma sun fi hujja, saboda su waɗannan suna ganin imamin nasu yana cewa ku zo ku yi, ku zo ku yi. Su ko waɗancan imamin nasu ma ba a san inda yake ba, babu shi. To kun yarda da cewa waɗannan sun fi waɗancan? Ba san zuciya ba ne ko? Shine abin da Ibn Taymiyyah ke nufi. To sai yake cewa fa idza kana, yawa, fa idza kana madhhabul qadariyyati, in ya zama mazhabar yan qadariyya, anna Allah la yaf'alu illa ma huwa al-aslahu li ibadihi, shine Allah baya aikata komai sai abin da yake maslaha ne ga bayinsa. Wannan zancen ai mun taɓa yin sa a ka'idar me, a magana akan abin da shi'a suke ce maqa'idatul lutfi. Suna da wani abu suke ce maqa'idatul lutf. Qa'idatul lutfi akan ta aka gina wannan fikirar ta imaman gaba ɗaya, theory din imama akan ta yake. Sun ce ai Allah mai tausasawa ne ga bayinsa, mai tausayi ne. Haramun ne kan Allah ya bar mutane babu shugaba. Don haka lallai Allah ya ɗora wa mutane shugaba, kuma aikin Allah wajibi ne ya zama maslaha ce ga bayi. Allah baya yin abin da yake ba daidai ba ga bayi. Kun gane? To sai shine nan Ibnu Taymiyya yake so ya sakalo su da waccan aqidar tasu. Ba ku kuka ce duk abin da Allah ya yi maslaha ne ga bayi ba? To in ku haka ne, kana tauliyatu ula'ikal a'immati maslahatan li ibadihi. To shugabantar da waɗancan shugabanni, ma'ana khalifofin nan na Banu Umayya, an samu shugaba ya kaza, an samu wani shugaba ya kaza, tunda Allah ne yayi, to maslaha ce ita ma ga bayi. Sai ku dawo imani da kaddara ku, ku yadda da wannan zancen. Kun gane wannan zancen? Yawwa. To sai ce wa ma'lumun anna al-lutfa wal maslahata allati hasalat bihim a'zamu min al-lutfi wal maslahati allati hasalat bi imamin ma'dumin aw ajiz. Yace sanannen abu ne kuwa cewa lutufi da tausasawa da maslaha wadda ta samu tare da waɗannan shugabannin Banu Umayyan nan, ana tuhuma su sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma a zamanin da suke mulki, da ba dan akwai su ba, la'alla da kafirai ma sun zo sun ƙwace ƙasashen musulmi. An samu maslaha tare da su ko ba a samu ba? Sun yi jihadi, bal musulunci bai shiga European countries ba sai ta hanyar waɗannan a zamanin Banu Umayya akai. Su suka yi jihadin da har musulunci ya shiga ƙasashen Turawa. Wannan alheri ne ko sharri ne ga musulunci? Alheri ne. Don haka a waɗannan shugabannin, ko wasu sun yi guluwi sun ce wajibi a bi su a rufe ido, wanda ba daidai ba ne yin haka ɗin, ko wasu sun yi haka, to a duniyance dai, a addinance dai, an samu maslaha ta samu a'zamu min al-lutfi wal maslahati allati hasalat, fiye da maslahar da kuma lutufin da hasalat, wanda ake ganin sun samu bi imamin ma'adumin, da wani imamin wanda ma baya nan. Imamin da baya nan, wace maslaha za a samu? Ba a gan shi ba, ballantana ya jagoranci. Ba a gan shi ba, ballantana ya ce ku yi kaza. Ba a gan shi ba, ballantana ya ce ku daina kaza. To ina maslaha, ina lutufi? Ashe kenan Allah har yanzu subhanahu wata'ala ya bar mutane kenan ba shugaba, tunda dai wannan shugaban babu shi. Kaga kenan ashe in ka duba a cikin abin da ake ce ma a reality, a haƙiƙa ne, masu shi'a suwa suke bi? Tunda imaman nan ba ganin su ake ba, suna bin malaman su ne a kowane zamani. Kawai duk abin da malami ya ba da fatawa akai, ba zancen bincike, su ake wannan ta'a mutlaka ɗin. To sai ke cewa fiye da wato maslahar da za a samu da imami wanda yake babu shi, ko kuma wanda yake ajizi ma gaba ɗaya. Sai ce wali hadha hasala li atba'i khulafa'i Bani Umayya min al maslahati fi dinihim wa dunyahum a'zamu mimma hasala li atba'i al muntazar. Don haka shi yasa mabiya khalifofin Banu Umayya nan suka samu maslahohi a duniya da kuma ta addini, wanda take tafi maslahar waɗannan mabiya wannan wanda ake jira ɗin da har yanzu bai fito ba, wanda da ya fito da an ga abin da zai. To dole mu tsaya nan saboda lokaci ya ƙare. Sai mu tashi kan fa inna ula'i fa inna haula'i, ko kuma ma dawo inda ya ce wa ma'lumun, sai mu sake daga nan sai mu dora insha Allah. Allah sa dai ana fahimta. Yawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah tabbatar da mu a hanyar daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da wanda bai shiryu ba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.